Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa.
Inda muke karanta muku littafin Mutuncin Ya Mace, wallafar Hafsat Hafnan da kuma Zainab Chubadu. Bayan kamar minti 20 da shigar su, sai ga Sumayya ta banko ƙofar ta fito waje tana haki. Kai sai ka rantse babu kowa a ciki, da ɗan sauri-sauri take cokala kafa tana nanata kalmar "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Har ta kusa da ƙofar fita gidan ta ji daga bayanta an ce, "Sumayya, ki sani wallahi sai an buga sabon kafce. Ko da ne Muntasir zan yi yawo tsirara a cikin duniyar nan, sai na tabbata na lalata miki rayuwa ta yanda nan gaba ba za ki mori ba ko da a gidan aurenki." Wani makirin murmushi ya saki, sannan ya sake cewa, "Idan ma na bari kin samu mijin auren kenan, wallahi Sumayya za ki sha mamaki dan kin taro match ne amma baki da players." Yayi da maganar yana nishi da ƙyar, hannunsa ya riƙe da kai inda jini ke tsiyaya, duk ya bata masa fuska. Ƙwayar ido kawai kake gani. Tana kallo yayi latsa-latsansa a ƙaramar wayarsa ya kara a kunne yana faɗin, "Lukman, zo ka kai na asibiti." Kawai ya kashe wayar yana kallonta. A lokacin tana riƙe ne da hannun ƙofa ta ce, "Muntasir, na tsane ka, kuma na tsani dukkan wanda ya san ka, sannan kuma na tsani dukkan wanda ya haɗa wani alaƙa da kai, haka kuma na tsani dukkan wanda ya nuna tausayi a kanka. Insha Allahu cin zarafin da kai min, insha Allahu sai an rama min akan Habiba da kuma 'ya'yanka. Daga rana irin ta yau, duk sanda zan kai goshi na ƙasa zan dinga roƙa maka masifa da bala'i ne a rayuwarka. Muntasir, insha Allahu a wulaƙance zaka ƙare yadda ko gawarka ba za ta yi daɗin gani ba." Yace, "Sumayya, wallahi idan kika bari na riƙe ki sai na ci ubanki." Ya zabura, ita ko a guje ta fice daga gidan. Tana fita a daidai nan wani mai adaidaita na giftawa ta layin, da sauri ko ta faɗa ciki, numfashinta na fita sama-sama. Ganin kamar babu lafiya a tattare da ita ya sa mai adaidaitan jan babur ɗin a guje. Sai da suka ɗan yi nisa sun fita daga layin sun hau titi, sannan ya waigo yana ƙoƙarin tambayar ta inda zai kai ta da kuma abin da ke faruwa. Ya ganta a hargitse. Habawa, ai sai kawai ganin ta yayi zuba akan sit ba ta numfashi, jini sai ɗiga yake daga ƙafarta zuwa ƙasa. Wani irin gigitacciyar ƙara ya fasa. Gangarawa gefen titi ya faka, ya sauko cikin tashin hankali yana mai faɗin, "Baiwar Allah, don Allah baiwar Allah, ki rufa min asiri, kar ki mutu a cikin mashin ɗin nan ki jefa ni a cikin matsala." Wani ruwa ne a cikin roba da ke gaban mashin ɗin nasa ya ɗauko ya buɗe murfin, sannan ya ɗaga gorar ya fara tattala mata ruwan a fuska. Wani irin dogon numfashi ta ja, kana ta soma ɗan buɗe idanuwanta kaɗan kaɗan. Nan ta saki atishawa, sannan idanuwan nan nata suka ɗan washe. Ta sauke su fes akan mai adaidaitan da ke hamdala a ransa. A firgice ta zabar da kwancen da take ta matsa can ƙarshen sit ɗin, ta kankame jikinta tana faɗin, "Kar ka taɓa ni, wallahi na tsani jinsin ku, ba ku da tausayi, ba ku da imani, ba ku ɗauki ɗiya mace a bakin komai ba face dabba wacce ba ta da daraja. Na tabbata kai ma fyaɗen kake son ka yi min, kai ma so kake ka zubar min da mutuncin da nake tunanin yayi saura, ko so kake yi ka wulaƙanta ni kuma ka tozarta ni a idon duniya. Amma ka sani Allah na kallo, shine zai saka min, kuma insha Allahu ni Sumayya sai na yi ƙoƙarin cinye jarrabawar mutunci na." Sosai jikin matashin nan ya yi laƙwas da jan furucinta, idanuwansa ya sauka akan ƙafarta da ke tsiyayar da jini. Ransa ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kenan hakan na nufin fyaɗe aka yi miki?" Sumayya ko cewa ta yi, "Shi yasa na ce wa ya sani ko kai ma shi ɗin za ka yi min. Ba na hanya na wuce," ta furta tana jifansa da harara. Kunya ce ta kama shi sosai ganin maganar tasa ashe ta fito fili, da sauri ya kauce ta fito tana ɗan ɗingisawa. Garin ya yi baƙiƙirin wanda ƙirs kawai ya rage ruwa ya sauko. Mutane da ababen hawa kowa sai sauri yake yi ya isa mafakarsa kafin ruwa ya sauko. Tuna hankalin Sumayya ya sake ɗagawa, ta fashe da kuka tana faɗin, "Ya Allah, wani irin jarrabawa ne haka? Malama, ki shigo in kai ki inda zaki je kafin ruwa ya sauko. Allah ya saka miki da abin da aka yi miki, amma ki sani ni bana ɗaya daga cikin irin siffofin mazajen da kika zayyano. Ki sani ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, akwai masu tsoron Allah amma ba su da yawa a cikin duniyar nan. Ki yi haƙuri ki zo in kai ki, Allah ne kawai zai bi miki haƙƙinki." Ko kaɗan kalamansa ba su taɓa zuciyarta ba, illa ƙara jin tsanar maza da ta ji yanin kwaranta. Dogon tsaki ta ja ta yi gaba abinta, ko kaɗan baya son ya matsa mata, amma sai ya ji a ransa kawai yana son shiga rayuwarta don ya ga ko akwai wani taimakon da zai iya yi mata. Hakan ya sa ya faɗa cikin mashin ɗinsa ya koma da baya. Bayan ɓacewarsa ne hankalinta ya dawo jikinta. Cike da sabon tashin hankali ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, jakata da wayata." Hannu ta saka ta toshe bakinta da ta tuna cewar ai a ɗakin abokin Muntasir ɗin ne ta manto jakar tata da wayar tata. Ga kuma wasu muhimman abubuwa a cikin jakar nata. Tafiyar Sumayya babu jimawa sai ga Lukman ya shigo gidan hankalinsa a tashe.
Lokacin da ya yi arba da halin da Muntasir ke ciki, Muntasir wanda ya gaji da jiransa yana ganin sa ya ce, "Kai fa banza ne, sai na kusa mutuwa sannan zaka bayyana. Ya haƙuri malam, go slow ne ya tsaida ni." Ya ce, "Baba, menene ya faru da kai ne haka? Kutumelesi, ka ga yadda kake zubar da jini kuwa? Ina fatan dai ba Sumayyar bace ta yi maka wannan aika-aikar." Ya ce, "Malam, kar ka cika da surutu, mu je ka kai ni clinic a wanke min. Sauran bayanin kuma za ka ji komai daga baya." Lukman ya ce, "Sai dai fa babu mai a mashin ɗin, mu je dai mu nema abin hawa tunda ka ce tayar motar da kuka zo da ita ta yi faci. Allah dai ya sa mu samu abin hawa, don ga iska nan ta taso." Suna fitowa a daidai lokacin da mai adaidaitan nan wanda ya ɗauki Sumayya a farko shi ma ya iso. A kallon farko da ya yi wa Muntasir sai da gabansa ya mummunan faɗuwa. Kuma ganin su da yayi sun fito daga cikin gidan da Sumayyar ita ma ta fito a hargitse ya saka shi datsa ayar tambaya a kansu. "Yauwa, ga wata daidaita na," inji Lukman, shine ya sa hannu ya tsaye da shi. Da sauri suka fada ciki, duk jini ya gama bata farar rigar da ke jikin Muntasir ɗin. Ya ce, "Malam, teaching hospital zaka kai mu, ina fatan da kuɗi a wajenka ko?" Lukman ya yi tambayar yana kallon Muntasir. Ya ce, "Kai malam, jamuje," a cewar Muntasir ɗin, sannan ya waigo zuwa ga Lukman ɗin yana faɗin, "Ko nawa ne zan iya kashewa wajen ganin na samu lafiya, amma ina so ka rubuta ka ajiye, sai na fanshi abin da ya fi kuɗin da zan ɓatar a jikin Sumayya. Na yi alƙawarin lalata rayuwarta a dalilin wannan raunin da ta ji min." "Subhanallah, amma baba ka kwafsa fa, ta ya kana namiji tsayayye ƙarfa sannan ka bari wata tatsitsiyar yarinya har ta ji maka rauni haka? Wannan ma ai abin kunya ne. Amma dai ina fatan ka ci nasara a kanta ko?" Wani banzan kallo ya watsa masa yana faɗin, "Kai ma ka san wannan dole ne. Saboda dukkan wani abin da Muntasir ya sanya a gaba sai ya yi ƙoƙarin cimma nasara a kansa. Ni ne ɗa namiji na farko kuma jarumin da ya yi nasarar kau da budurcin Sumayya, jarumin da ya yi fancakali da mutuncin ƙanwarsa, kuma ina fatan Allah ya sa rabo ya ratsa, domin kuwa so nake in raba ta da dukkan wani jin daɗi da kwanciyar hankali a nan duniyar. Sai na tabbatar ta zamo abin gudu da kuma kyama a cikin al'umma." Murmushin mugunta ya saki ya ci gaba da faɗin, "Lukman, idan kun ga Sumayya ta huta to mutuwa na yi." Jikin Lukman ne ya koma ya yi sanyi sosai don bai taɓa tunanin muguntar abokin nasa ya yi nisa haka ba. Sauki ajiyar zuciya ya ce, "Amma ni a gani na ban ga laifin da ta yi maka ba har ta cancanci irin wannan hukuncin daga gare ka ba. Har fata kake ta samu rabo da kai, kai ko kunyar wannan maganar baka ji? To idan aka gano kai ne ka yi mata cikin fa?" Lukman kenan, har yau baka san wane ne Muntasir Muktar Azara ba, kai dai inda ranka ai zaka sha kallo. Yanzu Allah Allah nake mu ma karasa a yi min dressing ciwon nan, sannan in je in haɗa mata gadar zare na farko kafin sauran su biyo baya. Ina fatan kana tare da ni a cikin wannan tafiyar domin kana da kaso mai tsoka a ciki. Babu yadda ya iya illa ba shi hannu suka kulla amana. Kwata-kwata ma sun manta cewar a cikin adaidaita sahu suke wannan hirar. A can gefe guda kuwa, tun bayan tafiyar Suleiman, sosai hankalin Baba Sheikh ya karkata akan maganar da Biba ta kalli idanuwansa ta faɗa masa a game da Suleiman ɗin. Sosai maganar ta yi mugun tsaya masa rai. Tabbas shi ma zai so hakan ta kasance, saboda Suleiman mutumin kirki ne da tarbiyyarsa ta kai kowane uba ya yi fatan haɗa zuri'a da shi. Sai dai dama a ce wata ce daga cikin 'ya'yansa ta faɗa hakan ba wai Habiba ba, da babu shakka zai tsaya mata wajen samun cikar burinta na aura mata shi. Yana matuƙar jin tsoron wautar Habiba saboda ba wani cikakken hankali ne da ita ba, musamman a wajen furta magana da kuma yanayin rayuwa na yau da gobe. Ajiyar zuciya ya sauke mai nauyin gaske har sai da ya ja hankalin maman Shalele da ke kwance a gefensa zuwa gare shi, kasancewar ita ce da girki a ranar. Tashi ta yi ta zauna tare da tokare bayanta da filo. Ta dube shi cike da damuwa ta ce, "Baban Shalele, lafiya kuwa? Na lura da kai a 'yan kwanakin nan tamkar akwai wani abu da ke damunka. Na damu sosai a sanadin sauyin da nake gani a tare da kai wallahi. Ina roƙon Allah ya sa ba wani babban al'amari ba ne." Shiru ya yi mata ba tare da ya yi yunƙurin magana ba har tsawon daƙiƙu 5, sannan ya mai da kallonsa gare ta a cikin yanayi na damuwa ya ce, "Ni kaina ban san me yake damuna ba 'yan kwanakin nan, amma ina jin jikina kamar akwai wani abu mara daɗi da yake shirin tunkaro ni." "Subhanallah, haba malam, me yasa kake faɗin haka? Kada fa ka manta cewar annabin rahama ya hore mu akan kyautatawa kanmu zato daga ƙofofin Ubangiji." Ya ce, "Na sani Badi'atu, babu shakka gaskiya kika faɗa, wannan dalilin ne ya sa nake roƙon Allah ya bani ikon ɗaukar dukkan abin da zai tunkaro ni mai kyau ko akasin haka. Wallahi ina ji wa kaina tsoron ranar da imani na zai yi rauni akan dukkan wata ƙaddara da za ta same ni." Badi'atu ta ce, "Malam, don Allah ka kwantar da hankalinka, insha Allahu babu abin da zai tunkaro ka sai alkhairi." A haka ta yi ta kwantar masa da hankali da tausasan kalamanta har ya ɗan samu nutsuwa, haka kawai yake jin gabansa na yawan faɗuwa.
Wanda shi kansa bai san dalilin faruwar hakan ba. Addu'a kawai yake tsanantawa akan lamarin duk da bai san menene ba. A ɓangaren su Suleiman kuwa, tsaki yayi tare da kallon Muktar da yake driving ya ce, "Kash, wallahi na so a ce na tuna da wuri, ai da ka raka ni gidan wani uncle ɗina da ke cikin garin Bauchin nan." Wani kallon Muktar ya yi masa tare da mai da hankalinsa kan tukin da yake yi ya ce, "Amma kai dai kam Allah ya shirye ka. Anya uncle ɗin gaske ne kuwa?" Murmushi yayi ya ce, "Na gaske ne mana, kawai dai ban cika shiri da matansa ba ne, shi yasa ban damu da zuwa inda yake ba. Kuma wallahi matarsa ita ce sila, san ba ta son wani ya raɓe shi sai ita da 'ya'yanta da danginta." Girgiza kai kawai Muktar yayi ya ce, "Wani aikin sai mata." A haka suka ci gaba da tafiya suna ɗan taɓa hira har suka iso Kaduna. Sai da suka je gidan Muktar da ke unguwar Rimi sannan Suleiman ya karɓi motar ya wuce gida. A natse ya faka motar cikin yanayinsa wanda ke bayyana tsantsar kwanciyar hankali da rashin damuwar da yake ciki, ya fito daga cikin motar tare da gyara riƙon ƙaramar jakar da ke hannunsa. A natse yake takawa cikin salonsa har ya isa balkoni ɗin da zai sada shi da falon gidan. Da sallama ɗauke a bakinsa ya shiga falon wanda yake ta tashin ƙamshin turaren wuta. Ware ɗan manyan idanuwansa ya yi yana shakar ƙamshin da ya kasance baƙo a gare shi don bai saba jin haka ba. Asma'u wadda ke ƙoƙarin fitowa daga kicin ɗauke da wata ƙaramar kula ta zaro ƙananan idanuwanta masu haske tana kallonsa. Ajiye kular ta yi sannan ta dawo tsakiyar falon da hanzari ta rungume shi ƙamƙam ta ce, "Maraba da gwarzon maza kuma jarumin da ya ƙware wajen dannar zuciyarsa." Ɓoyayyar ajiyar zuciya ya sauke sannan ya saki murmushi ya ce, "Na gode sosai." Zara jikinta ta yi daga nasa ta wani cuno baki gaba ta ce, "Awu, iya kalmar ladan kaɗai da zan samu daga gare ka kenan? Bayan tsawon kwanaki 2n da ka kwashe baka nan?" Kafe ta yayi da manyan idanuwansa tare da mamakin canjin da ya gani a tare da ita cikin ƙanƙanin lokaci. Hure masa idanuwa ta yi, hakan ya sa ya limshe idanun a hankali ba tare da ya buɗe cikin hanzari ba. Kafe kyakkyawar fuskarsa ta yi da idanuwanta tana ƙare masa kallo. Tsawonta ta ɗan ƙara tare da taimakon dogon takalmin da ke ƙafarta don ya fi ta tsawo sosai. A hankali ta ɗora laɓanta a kan nasa ta fara kisan ɗin shi. Wani irin salo ne mai tafiyar da zuciya take masa. Shi dai Sulaiman tsayawa ya yi cak kamar an dasa shi saboda tsabar mamakinta da yake yi. Jin da ya yi tana dab da birkita masa lissafi ya sa ya dakatar da ita ta hanyar zare jikinsa daga nasa ya ce, "Da Allah bari na yi wanka na huta, jikina akwai gajiya sosai." Nan fa ta shagwabe masa tana faɗin ita sai dai su yi a tare. Ta faɗi hakan yayin da ta ja hannunsa ta yi gaba, shi kuma yana biye da ita. Suna shiga ɗakin ta wani faɗo masa a jiki tare da kai hannunta ta fara ƙoƙarin zare masa hular kansa. Cikin ƙanƙanin lokaci ta gama raba shi da kayan da ke jikinsa. Shi kuwa gaba ɗaya kansa ɗaurewa ya yi da abubuwan da Asma'un ke yi, mamaki ne ya cika zuciyarsa na sauyin da ya gani a tare da ita. Bai ƙara sarewa al'amarinta ba sai da suka shiga ban ɗaki suna yin wanka. Nan da nan ko kwakwalwarsa ta dakata da aiki na wucin gadi saboda yadda Asma'u ke bashi kulawa. Wankan da ba su yi ba kenan suka fito aka kama wani aikin daban, domin dai a ranar Suleiman a cikakken ango ya kwana. A can Azare kuwa, Maman Shalele ce ke faɗa wa Malam cewa, "Ab Malam, tun jiya na so na yi maka magana akan kayan abincin da na ga an shigo da su, amma kuma Allah bai bani iko ba sai yanzu." Murmushi Baba Shak ya yi tare da ajiye kofin farar da ke hannunsa ya ce, "Wallahi ɗalibina ne wanda nake yawan baku labarin himmarsa da ƙwazonsa shine ya kawo min da ya zo jiya." Maman Shalele ta yi murmushi ta ce, "Allah sarki, Ubangiji ya saka masa da alkhairi ya kuma bashi zuri'a ɗayi ba." Da amin Malam ya amsa sannan ya ce, "Ba na taɓa manta ranar da na san Suleiman, wata rana a babban masallaci bayan mun idar da sallar isha'i muna dab da fara karatun littafin Riyadus Salihin ya shigo sanye da kayan bautar ƙasa a jikinsa. Ina lura da shi ya je ya samu guri ɗan nesa da mu ya zauna tare ɗaukar littafin Riyadus Salihin ɗin, shi ma ya kasa kunne yana sauraron mu. A lokacin sai na dubi ɗalibai na a wannan lokacin na ce, a wani shafi muka tsaya? Babu zato babu tsammani na ji yana karanto gurin da muka tsaya tare da yin bayani daidai da wanda na yi jiya. Sosai muka yi mamaki don ban taɓa kula da shi ba sai a ranar. Haka ya ƙaraso gurin ya zauna sosai, sannan muka fara karatun gabaki ɗaya. Tun daga ranar ya zama cikakken ɗalibi, don har mahaifinsa da ke zaune a garin Gamawa sai da muka ƙulla zumunci da shi a sanadin Suleiman. Har ya kammala bautar ƙasarsa ya bar Azare bai daina zuwa ɗaukar karatu gurina ba. Wata rana da jimawa ya kawo min katin gayyatar ɗaurin aurensa. A lokacin na yi murna sosai har na ji dama a ce ‘yata ce ta dace da mijin ƙwarai kamar sa." Murmushi Maman Shalele ta ce, "Malam kenan, ai komai muƙaddari ne daga Allah.
Ubangiji bai kaddara hakan ba, su ma yaran Allah ya yi musu zaɓin mazan ƙwarai. Ya amsa da amin. A haka hirar ta tsaya, malam ya fita don ya duba lafiyar sauran iyalan nasa. A ɓangaren Yaya Basira kuwa, saukar da ajiyar numfashi ta yi. Ita kuwa gefen Sumayya, da ƙyar ta samu wani abin hawa ya kai ta har gaban makarantarsu, a lokacin har an soma ɗan yayyafi. Dama tun kafin su ƙaraso ta wayarsa ta kira Khadija ta ce ta fito waje ta jira su, ga su nan ƙarasowa, kuma ta taho da kuɗi. Da yake ta haddace lambar ta akai shi yasa bayan sun sallama mai a daidaitan Khadija take tambayar ta, "Sumayya, ya na ganki a haka? Don Allah a yau kadai ki duba amincin da ke tsakaninmu, ki taimaka ki gaya min abin da ke faruwa a rayuwarki." Kuka Sumayya ta fashe mata da shi don ba ta jin a yau za ta iya ɓoye damuwarta, don tana buƙatar a lallashi zuciyarta. Ya zama dole Khadija ta san dukkan abin da ke ta faruwa a yau ɗin nan. Jerawa suka yi suna tafiya cikin makarantar a yayin da Sumayyan ke ta bata labari. Nan ta fara bata labarin Dr. Gana da kuma yadda aka yaya Muntasir ya kama ta da kuma buƙatarsa da ya bujiro mata da shi har zuwa san da ya ja ta gidan abokinsa. Ita kuma a sannan ba ta cikin hankalinta lokacin da ta bi shi, don burinta kawai ya goge bidiyon da ke wayarsa. Hakan ya sa ta bi shi har ɗakin tana roƙonsa ba tare da ta san cikin tarkonsa za ta faɗa ba. Khadija ce ta fashe da kuka tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan wace irin masifa ce? Sumayya, ɗan uwanki kafiri ne, babu Allah a ransa, tunda har zai iya yi miki wannan ta'asar, Allah ya saka miki, amma ya zama dole mu ɗauki mataki a kai." Da sauri Sumayya ta ce, "A'a Khadija, mu bar wa Allah komai, yana kallo kuma zai saka min. Na gaya miki damuwata ne ba don ki ɗauki mataki a kai ba, amma don kin matsa min ne shi yasa. Ni Sumayya na bar Muntasir da Allah, ki sani ana gaggawar karɓar addu'ar dukkan wanda aka zalunta. Yanzu Sumayya, haka za mu yi shiru da wannan babban al'amarin?" Basar da zancen Sumayya ta yi bayan ta ɗauki bokitin, Khadija ta ce, "Bar na ɗauraye jikina." Bayan ta fito daga wanka ne ta nemi Yaya Basira a wayar Khadija take sanar da ita cewa ba su fito lakca da wuri ba sai gab da za a fara ruwa, yanzu a hostel za ta kwana. Yaya Basira bata kawo komai a ranta ba, ta ce, "To Allah ya tsare Sumayya. A gaskiya ba ƙaramin rauni kika samu ba, amma menene ya yi sanadiyar wannan raunin naki haka?" Likita ya yi tambayar cike da alhini. Da wutsiyar ɗaya idan da ke da sauran lafiya yake kallon likita a karkace ya ce, "Dama ni da wannan abokin nawa ne mun saba wasannin banza irin ta abokai. To muna zaune a ɗaki mun gama buga game na wasan ƙwallon ƙafa a TV, sai aka yi rashin sa'a ni na lashe wasan. Haka ya sa na miƙe ina zagaye ɗakin ina masa dariya tare da kiran saluza. To ka san irin wannan abu babu daɗi, sai a ƙara tunzura ka. Hakan ya sa bai san lokacin da zuciya ta ɗebe shi ba, ya ɗauki wukar da muka gama yanka lemo ya yanke ni da ita, shine ya same ni a idon. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," shine abin da likitan ya furta, fuskarsa na bayyana tashin hankali. Lukman kuma kusan suman zaune ya yi, baki buɗe, fuska kuma shimfiɗe da mamaki ƙarara. Lallai Muntasir ya yi nisa a iya shirya makirci. Wato domin ya kare kansa shine ya ɗora masa laifi? Gaskiya bai kyauta masa ba, yanzu idan aka sako hukuma a cikin wannan al'amarin fa, tabbas shine zai kwana a ciki. Likitan ne ya ce, "Amma kuwa me zai sa ka yi masa haka? Gaskiya ka rage zafin zuciya, kar wata rana ta sa ka aikata abin da za ka yi kukan da na sani wanda ya zarce na wannan al'amarin. Yanzu gashi ka janyo masa matsala babba, domin kuwa wukar ta ɗan yage madubin ƙwayar idon nasa." A tsananin firgice Muntasir ya fashe da kuka yana ɗaga murya wanda ya janyo hankulan sauran ma'aikatan da ke kan duti. Faɗi yake, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku na gama yawo. Sumayya kin." Da sauri Lukman ya kai hannu ya toshe masa baki ganin yana neman sakin layi, ya ce, "Kai, ka nutsu ka dawo hayyacinka." Da rawar murya ya mai da kallonsa ga likita ya ce, To likita, yanzu menene abin yi? Me za ka iya yi masa ya warke? Don girman Allah ka taimaka min, ba na so na samu wani nakasu." Kuka ne ya ci ƙarfinsa, cikin tausayinsa likita ya ce, "Za mu ɗora ka akan wasu magunguna da kuma abinciccikan da ke ɗauke da sinadarin vitamin A har na tsawon sati 2. Muna fatan Allah ya sa a dace ka samu lafiya, amma idan har babu wani improvement, to lallai sai an yi maka da shan wani madubi. Kuma a gaskiya a nan asibitin mu ba mu da kayan aikin yin sa, sai dai a can Abuja." Daga shi har Lukman ɗin kuka suke yi sosai tamkar ransu zai fita. An samu an masa dressing, aka rufe ido ɗaya da bandeji, sannan aka ba shi gado tare da yi masa ƙarin ruwa. Suna nan sai ga ubangidansa Alhaji Namaru ya iso sakamakon kiransa da ya samu na gaggawa daga gare su. Shi ma tambayar da yi masa kenan, ya ce, "Muntasiru, garin yaya haka ta faru?" Sai cewa ya yi tsautsayi ne kawai. Cikin tashin hankali ya sake cewa, "To yanzu babu wanda ya sani ne a can gida?"
Ya ce, "A'a, ba na buƙatar kowa ya san halin da nake ciki don kar hankalinsu ya ɗaga. Mu dai jira zuwa nan da sati 2n mu ga yadda abin zai kasance." A ɓangaren Suleiman kuwa, a kwanakin nan wata irin ɗasawa ce ake yi tsakaninsa da Asmi, sosai take wani irin tattalinsa kamar kwai, don haka gaba ɗayansu suka zage damtse wajen nuna wa junansu kulawa ta ɓangarori da dama. Tun bayan dawowarsa daga Bauchi ba su wani sake samun isasshen lokaci tare da Muktar ba saboda aikin da ya sha kansa a kwanakin nan. Zaune yake a cikin haɗaɗɗen ofis ɗinsa mai madaidaicin girma, Salman ne ya shigo hannunsa ɗauke da wasu takardu. Bayansa kuma wani babban mutum ne ma'abocin furfura a saman fatarsa. Miƙewa Suleiman ya yi alamar nuna girmamawarsa a gare shi ya ce, "Barka da zuwa sa." Murmushi mutumin ya yi wanda har sai da haƙoransa ya bayyana ya ce, "Barka dai Suleiman, ya aiki ya kuma hidima da jama'a?" Cike da girmamawa ya ce, "Alhamdulillah sa." Salman ne ya kalli dattijon ya ce, "Wannan shine Alhaji Abubakar Zarewa wanda ke wakiltar Alhaji Maliya a fannin kasuwanci, kuma an turo shi wajenka ne daga babbar headquarter ɗinmu da ke Abuja." Faɗaɗa murmushinsa Suleiman ya ce, "Masha Allah." Alhaji Abubakar Zarewa ya dubi Suleiman ya ce, "Hakika mun yaba maka bisa aiki tukurin da kai bisa gaskiya da kuma amana. Wannan dalilin yasa mamallakin kamfanin Maliya Enterprises ya buƙaci da in kawo maka wannan da kaina ba saƙo ba." Ya faɗi hakan tare da miƙa masa wata farar takardar da ke ninke ya ce, "Congratulations, ina taya ka murnar samun ƙarin girma a zuwa babban matakin da ya fi wanda kake kai a yanzu." Karɓar takardar Suleiman ya yi cikin yanayi na rashin gasgata abin da kunnuwansa ke jiya masa. Ya warware takardar ya fara karantawa a hankali. Hamdala ya yi ga Allah, amma sai dai wani ɓangare na zuciyarsa sam bai masa daɗi ba saboda zai bar garin Kaduna ko don saboda Asma'u. Ya san abu ne mawuyaci ta yarda ta bi shi cikin sauƙi. Wancan karan ma ba ƙaramin daga suka sha da ita ba. A ƙarshe ta ce ita ba za ta iya doguwar tafiya ta bar iyayenta ba. Ajiyar zuciya ya sauke tare da sakin murmushi ya ce, "Masha Allah, na ji daɗin wannan kyakkyawan labarin. Ubangiji kuma ya ƙara tabbatar mana da alkhairinsa." Da amin suka amsa masa, sannan Alhaji Abubakar Zarewa ya yi masa sallama tare da jaddada masa cewar lallai lallai ya kimtsa iyalansa da shi kansa su zo Abuja a kan lokaci don ranar Litinin insha Allahu zai fara zuwa bakin aiki. Cike da girmamawa ya amsa da insha Allahu sa. Suna fita ya miƙe da sauri don zuwa ofis ɗin Muktar, sai kuma suka yi karo da juna. A nan Muktar yake nuna masa shi ma tasa takardar ƙarin girmar. Murna suka yi wa juna, sannan suka zauna suka fara tsara tafiyar tasu za ta kasance. Sai yamma likis ya koma gida, amma kuma bisa ga mamakinsa Asma'u ba ta nan. Bedroom ɗinsa ya wuce tare da sassautawa kansa necktie ɗin da ke wuyansa, ya zaro wayarsa ya fara dialing number Asma'u. Tsaki ya ja tare da jefar da wayar bisa makeken gadon da ke ɗakin sakamakon jin wayar da ya a kashe. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri.